Yau ne wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ba da, wato ta bawa wato sojojin Nijar waɗanda suka yi juyin mulki ya ƙare. Za ku ji yadda ta kasance a tsakaninsu, sannan kuma ƙungiyar ECOWAS za ku ji irin zaman da ta yi da kuma hukuncin da ta yanke a yau, kuma da irin bayanan da ta gabatar domin a ji maslaha. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Tuni dai wato hukumar sojin Najeriya ta ɗauki wani mataki na cewa kamar yadda ake magana akan cewa ɓangarorinta ana tunanin cewa kamar yadda aka samu juyin mulki musamman ma a Nijar, hakan ka iya kawo wannan nakasu shi ma ya shafi Najeriya. To amma sai dai kuma hukumar sojin Najeriya ta hito ta yi wani bayani kamar yadda BBC ta buga, inda suke buɗe baki suke cewa ba sa da niyyar wato yin wani juyin mulki, inda suke magana akan cewa sun fi son wato a ci gaba da gabatar da mulkin demokaradiyya. Bayan kuma ga wannan abu da yake faruwa, sai kuma idan mun koma ɓangaren Nijar akan wato hukuncin da ECOWAS ta ɗauka na sati guda na cewa a maida ma wato farar hula mulkin ta, wato wanda aka sani wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, inda suke magana cewa ya kamata sojin Nijar wato waɗanda suka karɓi mulki da su maida wannan mulki a hannun wanda yake da shi, wanda kuma tuni wato ƙungiyar ECOWAS ta ba su wato wa'adin lokutan da ya kamata, wanda kuma tuni yau ne ya ƙare, wanda ake jiran a ji wani hukunci ne hukumar ECOWAS wato ƙungiyar ECOWAS za ta yanke. Tuni dai wannan dambarwa da ke faruwa a wannan sati su ne labaran da suka fi ɗaukar hankali a wannan lokaci tun bayan da wato aka samu wannan juyin mulki a ƙasar Nijar. Tuni dai aka samu alƙaluma suka sauya, inda har ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta janye tallafin da take bawa ɓangaren Nijar, wanda hakan na ɗaya daga cikin abin da aka yi ta tattaunawa a wannan lokuta. Ana ganin cewa wannan mataki da wato Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauka na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin cewa ka iya kawo barazana musamman ma ga ɓangaren wato ƙasar Nijar tun bayan da ta karɓi wato tun bayan da aka yi wato juyin mulki a ƙasar. Tuni dai ake kallon cewa ya kamata wato Muhammadu Bazoum wato da sojoji su maida masa mulki a hannunsu, domin kuwa ƙungiyar ECOWAS ana kallon ta a matsayin cewa ta tabbatar da cewa ba za ta lamunci irin wannan abubuwan da suke faruwa ba. Tuni dai wannan dambarwa ta yi zahi. Shugaban ƙungiyar ECOWAS wato Ahmad Bola Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, na ɗaya daga cikin waɗanda yake magana cewa idan har ba su miƙa mulki ba, to za su farmake su ba tare da wani ɓata lokaci ba, wanda tuni wannan kalaman da yake faɗi aka zo aka fara ƙorafi a kansu, inda ake ganin cewa bai kamata a ce wato shugaban ya yi wannan ba idan aka duba da yanayin wato dangantakar da ke tsakanin Najeriya da Nijar, musamman ma ta fahimtar juna a tsakani da kuma zamantakewa mai kyau. Tuni dai wasu ke ganin cewa idan har aka ce za a yi wannan abu, to ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Tuni dai wasu suke kira da cewa Ahmad Bola Tinubu ya kamata su canza wannan kalamai nasu na ƙudurin cewa za su kai wa wato ƙasar Nijar hari, idan aka yi duba da yanayin al'ummar da ke cikin ƙasar da kuma yanayin dangantakar da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Shi yasa ake kallon cewa ya kamata a ce wato Ahmad Bola Tinubu ya cire wannan wato ƙuduri nasa. To sai dai kuma abin ya kai ƙarshe, inda tuni wannan kwanaki da ECOWAS ta ɗauka ya ƙare, wanda abin da ake jira yanzu a ga wani irin babban hukunci ne za su yanke, shin ko farmasin za su yi ko kuma wato za su canza sabon salo. Tuni dai wato Ahmad Bola Tinubu ya tura wasu manya-manya a Najeriya domin a je a samu sasanci a ɓangarorin biyu. To daga bayan wannan lokacin da aka je aka yanke wato wannan hukunci, inda suka je suka yi zama da wato shugaban ƙasar wato na juyin mulki a Nijar, wanda kuma ba su samu halin ganin shi ba, sai dai wato wasu daga cikin na kusa da shi ne kawai aka samu halin haɗuwa da su. To tuni suka yanke wani hukunci wanda ake ganin cewa hukuncin ya so ya yi tsauri idan aka yi duba da yanayin yadda suka ce ba za su ba da wannan mulki ba, kuma hasali ma sun yanke jim kaɗan bayan wato dawowarsu Najeriya, wakilan da aka tura domin neman sasanci a wannan ɓangaren, bayan dawowarsu Najeriya sai gashi an fitar da wani sabon rahoto inda wato aka jiyo cewa.
Wato waɗanda suka anshi mulkin, wanda suka anshi suka yi juyin mulki, suna cewa sun yanke hulɗar su ma da Najeriya, wanda hakan ya zo so ya bada mamaki fiye da yadda ba a tunani. Ana dai kallon irin wannan wato ƙalubale da ke faruwa, musamman ma a wa'annan ɓangarori, ana ganin cewa babban abu ne wanda ya kamata a duba a kansa. Sai dai ana ganin cewa Dr. Ahmad Bola Tinubu, wato wanda aka yi sani da Ahmad Bola Tinubu na Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya, ana ganin cewa wannan matakin da ya ɗauka samsam bai dace ba, a matsayinsa wanda ake ganin cewa yana ɗaya daga cikin wanda zai hitar da kitse ga rogo. Tuni dai wasu ke ganin cewa ma matakin da yake ɗauka baya da tushe balle makama. Sai dai matakin da wato shugaban sojin Najeriya ya yi magana a kai, cewa su sun shirya tsaf, jira suke kawai a basu umarni na wanda za su je su farwa wato Nijar. To amma sai dai a wannan maganar da ya gabatar, sai dai wasu a social media sun maida masa raddi, inda suke buɗe baki suke cewa idan har zai iya farma wata ƙasa, to ya kamata ya gama da matsalar da take faruwa a Najeriya ta matsalar tsaro. Idan aka yi duba da yanayin yadda wasu mutane wanda ake kallo ƙalilan sun hana su rawar gaban hantsi, wanda shekara da shekaru har yanzu an gaza cimma, an gaza kawo ƙarshen su, shi yasa ake ganin cewa ya kamata a ɗauki mataki a kansu. Sai dai kuma ina ganin cewa idan har bai iya ɗaukan mataki ga irin wa'innan ba, to ya za a iya ce zai iya ɗaukan matakin ƙasa da ƙasa? Shi yasa ake kallon cewa idan har ya ce zai yi wannan, to ga matsalar da ke faruwa a Najeriya, tamkar akwai kuskure akan wannan, kamar yadda wasu ke jefa albarkacin bakinsu a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Ana dai kallon cewa wannan mataki da yake nema ya ɗauka, tuni dai ake ganin cewa akwai matsaloli wato shugaban ECOWAS, wato Ahmad Bola Tinubu. Sai dai abin da ake ta jira a gani shine, shin wani mataki ne za su ɗauka akan wannan abu da dambarwa da take faruwa, idan aka yi duba da yanayin yadda tsamin dangantakar ke nema ya ƙara tsami. Sai dai wasu tuni malamai suka yi ta kira akan wannan ɓangaren na cewa bai kamata a ce an farwa wato wannan ƙasa ba, idan aka yi duba da yanayin yadda kusan musulmi ne a cikin ƙasar. Idan aka duba cikin kashi 100, wato kashi 90 duk su ne. Kuma shi yasa ake ganin cewa, amma yanayin yadda ake kallon cewa akwai dangantaka mai ƙarfi ta fahimtar juna a tsakani, bai kamata a ce an ɗauki irin wannan matakin kai tsaye ba. Sai dai shugaba Ahmad Bola Tinubu an jiyo cewa sun yi wani zama na sirri wanda ba a san hukuncin da suka yanke ba. Sai dai ana jiran a ji wani irin hukunci ne za su yanke akan wannan batu da yake faruwa. Tuni dai ake kallon cewa akwai babban ƙalubale sosai idan aka yi duba da yanayin yadda ake nema a yanke wani hukunci mai tsauri, wanda kuma ake ganin cewa wannan hukuncin idan har an yanke sa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Wasu kuma suna kallon cewa abin da Tinubu yake nema ya yi ba wani abu bane, so yake dai shi ya nuna cewa zai burge Turawan Yamma, idan aka yi duba da yanayin yadda yake so ya ɗauki wannan mataki. Shi yasa ake kallon cewa Ahmad Bola Tinubu bai kamata ya yanke wannan hukunci kai tsaye ba. Ana dai kallon cewa wannan hukunci idan har suka ce za su yanke shi, to ba lallai bane ya haifar da ɗa mai ido. Wasu dai shawarwarin da suke ɗauka suke badawa suna cewa a bi hanyoyin da ya kamata a bi ta ɓangaren diflomasiyya domin a yi sasanci wanda za a fahimci juna, domin kuwa ko da an yanke hukuncin cewa za a farwa Nijar, to abin da zai biyo baya ba shi shi kaɗai ne. Wato ƙarshe in an zo ana ta rikicin, bai wuce dai a dawo a ce a zo a zauna akan teburin sulhu ba. Shi yasa ake ganin cewa bai kamata a yanke wannan hukuncin kai tsaye ba, ya kamata a sake shawarwari akan irin abubuwan da suke faru, domin kuwa kada abin ya zo ya haifar da ɗa mai ido. Ana dai kallon cewa irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, musamman ma ga ɓangarorin biyu, ana ganin cewa fahimtar juna ita ce kaɗai ya kamata a zauna akan teburin sulhu. Shi yasa ake kallon cewa ya kamata a ɗauki matakin da ake ganin ya dace. Ana dai tunanin cewa irin wannan matakan da ya kamata a ɗauka shine wanda za a zo a ɗauko wato shugabannin ECOWAS ɗin nan domin a samu fahimtar juna a tsakaninsu. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zaman mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai kuma mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.
Mai sauraro, muna godiya da irin gudunmuwar da kake bamu, to sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin.